Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Matar Abdallah kashi na 10, littafinmu da muke karantawa wanda Fidayam ta rubuta. Sai kuma ni Farida na Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Hasna tana faɗa wa Umma wallahi ƙarya yake yi. ‘Yar aiki na ce yake lalata da ita har ya mata ciki, shi ne ya ce na rufa mishi asiri. Har ya kawo ta asibiti ta haihu, yaron ta ya mutu, shi ne ya ɗauke nawa ya bata, ki taimaka min Umma na, Hassanar ta faɗa tare da ƙanƙame yaron a jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma Allah ya isa Abdallah, Allah ya tsine maka albarka, ashe mugun halinka har ya kai ga haka? Har ya kai ga kayi zina har ka samu shege, sannan ka ƙwace wa matarka yaro ka bawa karuwarka, ka ci amana ta ni mahaifiyarka, ka ci amanar matarka, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Shakumar wuyan shi ta yi tana faɗin, me ribar ka Abdallah? Cikin kuka Aisha ta ce, me yasa zaki yarda da abin da waɗannan mugayen suka faɗa miki Umma? Me yasa shi ba ki saurare shi ba? Kenan ba dai sun fi miki ɗanki Umma. Duka ta kai wa Aisha tana faɗin, ki rufe min baki don ubanki, wallahi Hasna ta fiye min Abdallah sau dubu. Banda hawaye babu abin da ke fita daga idanun shi, a hankali yake kallon Hasna da ke tsaye riƙe da yaro a hannunta. Yayin da ya mayar da kallon shi ga mominta, tabbas ya yarda mace bala'i ce domin tana iya kai ka cikin jahannama da ƙafafunka. Da ƙarfi Umman ta tura shi, fita ka bani guri Abdallah, bana son ganin ka. Wallahi na tsane ka, ka zubar mana da mutunci a idon duniya, ka gama wulaƙanta ni Abdallah. Ka fita na ce maka, ta ƙarashe maganar cikin tsawa tare da durƙushewa gurin tana kuka mai tsanani. Juyawa ya a hankali yana kallon Hassanar yayin da ya yi kanta cikin sarƙewar murya ya ce, kin cuce ni Hassana, kin ɓata min rayuwa. Banda zuciyar da zan ce miki Allah ya isa, kawai na barki Hassana, wallahi ko da zan yawo tsirara sai na tabbatar da kin kwashi abin da kika shuka a rayuwarki. Ba ni yaro na Hassana, wallahi ba zan taɓa bar miki yaron nan ba. Sama da ƙasa take kallon shi tana faɗin, wallahi baka isa ba Abdallah, har ka manta alƙawarin mu ko ka manta wace ce Hassana? Me za ka iya min banza talaka da kai? Ka ci sa'a har yanzu Hassana na son ka, amma wallahi da ko asibitin nan baka fita ba da ƙafafunka. Cikin tsawa ya ce mata, ki bani yaro na Hassana. Baka ji ba ne? Na ce ba zan bayar ba Abdallah, ta faɗa a tsawace. Umman shi ce ta ce, ka fita na ce Abdallah, wallahi idan baka bar mata yaron nan ba rayuwarka ba ta taɓa yin daidai ba. Sai na tsine maka albarka Abdallah. Ka wulaƙanta ta. Ka wulaƙanta ta yadda ko kare sai ya fi ka albarka. Ko da zan fi haka tozarta ba zan fita babu yaron nan a hannuna ba Umma, ba zan yarda na raba uwa da ɗa ba, ya faɗa tare da fusge yaron daga hannunta. Yaron ya tsalle da kuka yayin da ya fita da sauri daga ɗakin bai ko juyo ba. Zaman dirshan Hassana ta yi ta saki kuka tana faɗin, yaro na Umma, ki karɓo mini yaro na don Allah. Ban da alaƙa da Abdallah bare har na karɓo miki yaron ki Hassana, amma kotu kaɗai za ta iya karɓo miki yaron ki Umma, Abdallah ta faɗa cikin sarƙewar murya. Maryama kam cikin motar da ta zo da ita aka saka Muhibba yayin da ta ja motar da ƙarfi ta nufi asibitin garkuwa da ita saboda can ake duba ta. Cikin sa'a ta iske dokta ɗin nan sun karɓe ta bayan ta sha faɗa sosai daga gurinsu. Waje ta fito ta kira wayar Umman Muhibbar ta faɗa mata suna garkuwa, sannan ta kira mamanta ita ma ta sanar mata. Suna gama wayar sai ga Abdallah cikin gidan da jariri a hannun shi. Umman Muhibbar ta nufe shi a ruɗe tana faɗin, lafiya Abdallah, me ya faru ka fito da yaro haka ko malulluɓi babu? Miƙa mata yaron yayi ta karɓa da sauri tana faɗin, me ke faruwa ne Abdallah? Yaron Muhibba ne Umma na kawo miki, ya faɗa tare da duƙawa bisa gwiwoyinsa. Baffa ne ya fito da buta a hannunsa, ganin Abdallah a tsugunne yana kuka ya sa shi ƙarasawa da sauri gurinsa yana tambayar lafiya, me ke faruwa ne Abdallah? Cikin kuka ya fara basu labarin abin da ya faru tun daga farkon neman auren shi da Muhibbar har zuwa yau.
Umman ce ta kalle shi tab da hawaye tare da nuna mishi ƙofa ta ce, tashi ka fitar mana daga gida, Abdallah. Cikin sanyin jiki Baffa ya ce, me yasa ka yi haka, Abdallah? Kuka ya saki yana faɗin, wallahi sharrin shaiɗan ne Baffa da kuma matata, don Allah ku yafe min Baffa, wallahi komai ya canza min. Don Allah ka ce ya fitar mana daga gida malam, cewar Umman tare da juya musu baya. Kallon Abdallah ya a hankali ya ce, da daddare ka da mu yi magana da kai Abdallah. Kasa tashi ya har sai da Baffan ya ɗaga shi ya raka shi har bakin ƙofa, sannan ya dawo gurin Umman da ke zaune tana kuka. Tana ganin shi take ta saki sabon kuka tana faɗin, yaron nan ya cuce mu malam. Wallahi ya cuci Muhibba, insha Allahu sai ya yi kuka da idanunsa. Allah ya kyauta, abin da ya faɗa kenan tare da ɗaukar butar shi ya nufi makewayi. Yaron ta ɗauka ta goya ta saɓi hijabinta. A bakin ƙofa ta ci karo da 'yan sanda tsaye da yaron maƙwabtansu. Yaron na ganin ta ya ce, yauwa ga Umman Muhibban matan. Tana ƙoƙarin kewaye su ta ji wani na faɗin, malama ke ce uwar Muhibba? Banza ta musu duk da gabanta ya faɗi, ta tsaya cak sai dai bata juyo ba. Ke ce uwar Muhibba? Ya sake tambayar ta. Eh. Takarda aka miƙo mata ta karɓa ta dube. Wai an zo tafiya ne da Maryama da Muhibbarta. Cikin tashin hankali ta kalle su ta ce, akan wane dalili? Idan mun je can an muku bayani. Ya ba ta amsa a daƙile yana kallon yanayin gidan. Juyawa ta yi a fusace ta koma cikin gidan, sai ga ta da Baffa a bayanta. Miƙa musu hannu ya yi haɗe da sallama, babu wanda ya amsa ciki sai ma cewa suka yi ba jiran ku za mu yi ba. Ɗan murmushi Baffan ya yi yana faɗin, bayan Allah me ita Muhibbar ta yi bayan tana can kwance gadon asibiti? Ko gadon mutuwa take sai mun tafi da ita, wani ya faɗa a tsawace. Ban ce ba za ku tafi da ita ba, amma dai ba ta nan gidan, tana asibiti, babban ya faɗa cikin taushin murya. Ƙarya kake, ya faɗa kai tsaye. Shiru Baffan yayi yana jinjina kai. Kafin ɗan sandan ya ce, ina Maryam? Banza ya musu har sai da ya maimaita sau biyar amma babu amsa. A fusace ya kalli yaran da suke tare yana faɗin, ku shiga ku bincika gidan ku fito min da su tunda bara ya yi magana ba. Kewaye Baffa suka yi yayin da Umman ta kalle shi cikin kuka tana faɗin, ka yi wani abu mana malam. Murmushin takaici ya saki yana kallon ilahirin mutanen da ke kewaye da su suna kallon su. Cikin sanyin murya ya ce, me zan yi musu? Baki ji wannan yaron yana ƙaryata ni ba ne? Ki bar su su shiga, duk wulaƙancin da suka yi niyyar su yi. Allah ai baya bacci. Kuka ta saki cike da tashin hankali. 'Yan sandan kuwa haka suka gama musu watsi da kaya suka fito, sannan suka tura su mota suka tafi da su police station. Abdallah kam namban Maryama ya soma nema amma sam ta ƙi ɗagawa, daga ƙarshe ma blacklist ta saka shi. Kusan zaucewa yayin da ya samu gefen titi ya tallaba kai yana sambatu sai da ya kwashi kusan awa ɗaya. Sannan ya tashi zumbur yana faɗin, yauwa Muhibba gidansu ta kai ki ko? A ƙafa ya fara takawa ya nufi gidan su Maryama sai da ya yi tafiyar kusan awa 1.5 sannan ya isa gidan. Sai shashsheƙa yake yayin da ƙafarsa duk ta yi baroro. Bubbuga gate ɗin ya fara kamar zai ɓalle, mai gadin ya leƙo yana faɗin, wane shege ne a nan? Dashe baki yana faɗin, oh ashe mijin ƙaramar Hajiya Muhibba ne. Ai ko yanzu su Hajiyar suka fita, ina jin kasuwa ma suka tafi. Dan na ga har da kwandon da za su zubo kayan kasuwar. Cikin kyarma ya ce, wace kasuwa? Dashe baki Buzu ya ce, ina jin kasuwar da ke da hanyar sama a gefenta. Juyawa da sauri ya tafi yayin da Buzu ya koma cikin gidan abin shi. Abban Maryama ne ya fito yana faɗin, Buzu buɗe min gate zan fita. Sai ina Alhaji? Murmushi Abban ya ce, baka san an kwantar da Muhibba a asibiti ba ne? Oh shine na ga su Hajiya sun fita ɗazu da kwando a hannunsu. A radu na sha kasuwa za su je, ya faɗa haɗe da ɗage kai sama. Kaga buɗe min gate ban son surutu, Abban ya faɗa tare da buɗe mota ya shige. A police station suka iska Hassana da mominta a zaune, sai Umman Abdallah da Aisha tsaitsaye aka shigar da su a kanta. Umman Muhibbar ce ta miƙe jin yaron sai kuka yake kuma ta tabbata yunwa yake ji, cikin sanyin murya ta ce wa ɗan sanda da ke kusa da su, zan iya tafiya na kai yaron nan a bashi mama, na ga sai kuka yake. Tsawa ya daka mata, ba inda zaki je, ko kin ɗauka wasa muke ne? Cikin fushi ta ce, amma ai ka ji kuka yake ko? Shi me laifinsa a ciki? In ce idan ma cutar ce mu aka zalunta. To me kuma za a kawo mu nan? Laifin me muka yi? Shigowar ogansu yana mazurai ya hana shi bata amsa yayin da ogan ke ta faman washe baki ya juya ya gayar da momin Hassana sannan ya juyo gurin su Baffan. Tsayawa yana kallon Baffa kafin ya ce, malam kai ne kenan.
Ya hakan ya faru? Don gaskiya ban yi tsammanin haka daga gare ku ba. Iya abin da Baffa ya sani ya faɗa mishi. Ɗan jijjiga kai yayi tare da juyawa yana ƙiyasta iya kuɗin da zai samu a case ɗin. Sai dai kash, ba za a iya karɓar wani abu daga Baffa ba, domin baya manta alkhairin da Baffan ya mishi tun shekarun baya. Lokacin bai samu aiki ba, ya shiga motar haya, baya da cikon kuɗin mota ₦50. Sai direba ya dinga mishi masifa da zazarci. A lokacin Baffa ya cika mishi kuɗin motar duk da bai san shi ba, hakan ya sa ba ya taɓa manta alkhairinsa ba. Juyawa ya yi yana wa su Hassana magana tare da roƙonsu a kashe maganar nan, ba sai an je kotu ba, tunda dai su ba su da laifi, duk laifi na Abdallah ne, kuma mahaifin Muhibbar ya ce yaron da ɗiyarsu ta haifa an ce ya rasu, daga baya ne Abdallah ya kawo musu ya ce nata ne. Momin ce ta ce ba komai, sun janye, sannan ogan ya ce su ba su yaron su tunda dai tun farko an ce nasu ya rasu. Baffa ne ya ce ba su yaron. Jim ta yi kaɗan kafin ta ce, malam, yaron Muhibba ne, ta ya za mu ɗauka mu ba su bayan mijinta ne ya faɗa da kanshi, ga mai yaro a tsakani? Ke malama dakata, Abdallah ba da wata mata da ya wuce Hasna. In ma ɗan kwaɗayin abin duniya kuke wannan haukan, to a hirɗinku. Babu abin da za ku samu, cewar Umman Abdallah tana nuna su da hannu. Za ta yi magana Baffa ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, sannan ya juya yana kallon ogan da ke faman karaɗi gurin su Husna. Yaro kan banda kuka ba abin da yake yi. Sannan ya juyo ya ce suna iya tafiya, tare da gargaɗin su su fita harkar yaron in dai suna so hankalinsu ya kwanta, wai darajar Baffa ya sa ya tsayar da abun a nan. Allah ya kyauta kawai, Baffan ya faɗa tare da miƙewa tsaye yana ma Umman alama da su tafi. Kuka ta saki tana faɗin, shikenan dan baka da kuɗi ana ganin gaskiya sai a take ta? Ko da yake ba laifin kowa ba ne sai Abdallah, sai kuma mu da muka ɗauki Muhibba muka bashi ba tare da mun yi wani tsatstsauran bincike a kan shi ba. To wallahi sai ya sakar min ɗiya, don ba za ta ƙara zama da mugun munafiki irinsa ba. Yaro kam ko nasa ne mun bar musu su yi ta riƙo. Juyowa Baffa yana faɗin, don Allah ki kama bakinki haka mana, idan har kin san ba alkhairi za ki faɗa ba. Ka bar ni na yi magana ta malam, ni kaɗai na san yadda nake ji a raina, kuma wallahi ki ci gaba idan kina ganin mutuncinki ne ɗaga murya a bakin titi, ya faɗa tare da yin gaba abin shi. Tsaye da taxi ta yi tana kuka, ta hau ta bar sa yayin da ta nufi asibitin da Maryama ta faɗa mata. A harabar asibitin ta ga Maryama da mamanta, da alama maman ta zo tarba. Tana ganin ta ta nufo ta yayin da ta faɗa jikinta ta saki kuka tana faɗa mata abu da su Husna suka musu. Ita ma umman kanta kuka take, ta faɗa musu abin da ya faru. Wani uban tsalle Maryama ta dire tana faɗin, wallahi ba za mu bar musu yaro na ba Umma, wallahi ba za a bar musu ba, sai na karɓo yaro na. Kuka take ta fice daga asibitin kamar za ta tashi sama, yayin da Umma ke ta ƙwala mata kira, Maryama, Maryama. Ko sauraron ta bata yi ba, ta tsayar da abin hawa ta haye. Mama ta ce bata ce komai ba, ta haye sama inda Muhibbar ke kwance, yayin da Umma ta yi zaman dirshan a gurin. A haka Abban Maryama ya zo ya same ta. Cikin tashin hankali ya ƙarasa gare ta, don duk tunanin shi ko Muhibbar ce ta rasu. Bata ɓoye mishi komai ba, ta faɗa mishi duk abin da ya faru. Gyaɗa kai yayi cikin ƙunar zuciya yana faɗin, shi Baffa ya ce a bar musu yaron? Gyaɗa mishi kai ta yi tana kuka. Girgiza kai yayi ya juya yana faɗin, amma me yasa tun lokacin da 'yan sanda suka zo ni ba a kira ni ba? Ko ku kaɗai ne iyayen Muhibba da za ku yanke hukunci ku kaɗai? Bara na je na same shi yanzu. Motarsa ya koma ya fice da ita, sai lokacin Umma ta ɗan ji sanyi. Don ta tabbata ko nawa ne Abban Maryama zai kashe domin ya ƙwato musu mutuncinsu, don haka ta tashi ta shiga ciki ta iske maman Maryama zaune. Ta rabka uban tagumi kusa da Muhibbar. Wayarta ta ɗauka ta kira su Gwaggo Habi ta faɗa musu sun canza asibiti gudun kar su je can, ko da yake ko ma sun je ba za su iske kowa ba. Abdallah kam kamar yadda Buzu ya faɗa mishi sun tafi kasuwa, don haka kasuwar ya je ya fara duba su, don yana da tabbacin gurin maman Maryama kaɗai zai iya sanin inda Maryama ta kai Muhibbar. Duk wata kasuwa sai da ya je ya gama kewaye ta, amma sam babu su babu alamun su. A lokacin ya gama galabaita, sai dai baya jin zai iya zuwa wani guri ba tare da ya san inda Muhibbar take ba. Ganin la'asar ta fara yi ya sa ya yi shawarar komawa gidan su Muhibba, wataƙil Baffa ya faɗa mishi, don bai ga sanyi ba gurin ummanta. Tafiya yake yana tangaɗi, don lokacin hawaye ma sun gagara fitowa daga idon shi, sai dai can cikin zuciyarsa Babu haske ko misƙala zarratin. Ya kasa aje tunanin shi guri guda, don haka bai san lokacin da ya hau titi ba, sai dai ƙarar motar da ya ji ya cika kanshi yayin da motar ta yi sama da shi ta hankaɗa shi ɓari guda. Salatin mutane ya cika gurin, mai motar J5 da ya yo lodin Lagos ya taka uban birki ya tsaya da ƙyar. Mutanen ciki suka fito suka yi kanshi, wasu na tambayar garin yaya hakan ta faru, yayin da wasu ke faɗin laifinsa ne, shine ya hau titi kamar gidan babansa. Wasu kuma faɗi suke ai irin waɗannan 'yan iska ne da ke yo shaye-shaye su zo su jawo mutane bala'i. Subhanallahi Abdallah, cewar wani matashi da ke baya. Haka suka taimaka suka saka shi motar matashin suka tafi da shi asibiti. Kin karɓar shi aka yi wai sai an zo da 'yan sanda. Direba ya ce bara ya je ya samo 'yan sandan ya dawo, amma kusan awa ɗaya babu shi babu dalilin sa, ma'ana dai ya gudu. Gashi da alama ya samu karaya a ƙafa da hannu, don da ganin yadda gurin ya kumbura sai motsi yake, dole ya baka tausayi. Banda kiran ya Allah babu abin da Abdallah ke yi. Ganin an ɗauki lokaci shiru ya sa matashin ya ɗauke shi a mota da nufin kai shi gidan shi, don yana ganin zuwa gurin 'yan sandan yanzu kanshi wani bala'i ne. Don sai ka amsa uwayen tambayoyi tukun, kamar kai ne ka yi bankaɗar. Direct gidan Abdallah ya nufa, ya iske gidan ba kowa sai mai gadi. Namba Hasna ya karɓa gurin mai gadin ya kira ta tare da faɗa mata halin da Abdallah ke ciki. Cikin ruɗi ta miƙe tana faɗin, ina Abdallah yake? Don Allah kuna ina yanzu? Me ya samu Abdallah? Muna bakin titi ɗin gidanku a bakin gate, ya faɗa kai tsaye. Ka jira don Allah, gani nan zuwa. Yanke wayar ta yi ta kalli mominta da ke zaune ta zabga mata harara tare da kallon yaron da ke ta masifar kuka. Bata ce komai ba, ta saɓi gyalenta ta yi hanyar fita falon. Cikin tsawa momin ta ce, kar ki kuskura ki bar gidan nan Hasna, idan ke sakara ce ni ba sakara ba ce. Cikin kyarma ta ce, Momi, Abdallah na ne ya hatsari, dole na je na gan shi yanzu, ko numfashi baya yi Momi. Sannu banza, sakarya mara wayo, ke a tunaninki wani abu ce a gurin Abdallah yanzu, ko ko kina tunanin zai kuma kallon ki da gashin mutunci? To ko mutuwa yake dole ki dawo ki zauna, don ba za mu ƙara asarar kuɗin mu ba akan wani Abdallah, ta faɗa tana hararta. Amma ai kin ji na ce dole na je na gan shi ko Momi? To wallahi sai na je, don har yanzu ina son Abdallah kuma mijina ne har yanzu. To wallahi Abdallah ba zai kuma zama da ke ba Hassana, ko kin je wahalar banza zaki masa, Momin ta faɗa cikin ɗaga murya. Juyowa ta yi da idanunta da suka kaɗa suka yi jawur tana kallon Momin kafin ta nufi yaron da ke kwance saman kujera har muryar shi ta fara shaƙewa. Ɗaga shi ta yi tana kallon Momi, saboda wannan abun duk wani jin daɗi na ke nufin bari na Momi, saboda wannan abun Abdallah ke niyyar guje mani, saboda wannan ɗan yaron Abdallah zai rabu da ni Momi, bayan duk irin masifar son da nake mishi. Tabbas, ta bata amsa tare da jijjiga kai. Bayan hannunta ta saka ta share hawayenta, Momi, Abdallah ne rayuwata, ke ma kin sani ba zan iya barin wannan ɗan yaron ya raba mu ba wallahi. Ba zan bari ba wannan abun ya shiga tsakanina da zuciyata ba. Za ki mayar musu da nashi ne? Share hawaye ta kuma yi tana faɗin, zan kashe shi Momi. A firgice ta kalle ta tana faɗin, ke Hasna, baki da hankali ne? Kin ga kar ki kashe musu yaro, kar ki yi kisan kai Hasna. Zan sama miki zuciyar Abdallah ko ta halin yaya ne, amma banda kisa Hasna. Ta ƙarashe maganar cikin ruɗi tana girgiza mata kai. Limshe idon ta yi, hawaye na zubowa lokacin da ta ɗaura hannunta saman hancin yaron tare da rufe mashi baki, ta sa ɗayan hannunta ta shaƙe mishi wuya da ƙarfi. Ƙirjin yaron ya fara sama da ƙasa da sauri yayin da idanun shi suka fara kakkafewa. Cikin azama Momin ta warce yaron daga hannunta, amma ina, ta riga ta kashe shi. Da sauri ta sake shi bisa kujera tare da takumar wuyan Hasnar. Ke jahila ce Hasna, kin san me kika aikata kuwa? To don ubanki kisan kai kika yi, kuma wallahi sai doka ta hau kanki, don bazan taɓa rufa miki asiri ba duk da ni na haife ki Hasna. Ƙwalalo ido ta yi waje tana tsiyayar ƙwalla tare da nuna Momin da hannu. Momi ɗaga mata hannu ta yi tana kuka, zan iya goya miki baya a ko'ina amma banda kisan kai Hasna. Ba zan yarda ɗiyar da na haifa ta kashe mutum a gabana ba sannan na ci gaba da zama da ita sam Hasna. Wallahi sai kin karɓi hukuncin abin da kika aikata Hasna. Dan zan fi so a yanke miki hukunci tun a duniya. Juya baya tayi tana hawaye, ko da kika ji na ce idan baki sami yaron ba, ba zan bari kowa ya same shi ba, to ni ban yi tunanin kashe shi ba Hasna. Illa zan ɗauke shi na kai shi gidan marayu su riƙe shi ta yadda ba za ki ƙara ganin shi ba bare ki ji haushin rasa shi.
Amma ni ban taɓa tunanin kashe ƙwaro da hannuna ba bare mutum. Hasna, don me yasa zaki kashe rai da hannunki bayan kin san duk wanda ya kashe rai hukuncin kisa ne a kan shi? Juyowa ta yi tana kallon ta cikin tsantsar tausayi da nadama, a hankali ta ɗaura hannunta saman kafaɗarta ta ce, "Shin kin san bala'in da mutum ke shiga idan ya yi kisa kuwa? Dan kin guje ni sai kuma aka ce Dad ɗina zai guje ni, Mommy? Ban damu ba duk abin da zaki faɗa ba, don na tabbata muddin Dad na nan babu abin da ya isa ya same ni," ta faɗa haɗe da share hawayen da suka gangaro mata lokaci guda. Ta ji wani irin ɗaci da zafi ya ziyarci zuciyarta, yadda take jin kwata-kwata duniyar ma ta ishe ta. Hasna bata saurare ta ba, ta fice da gudu tana jin tana ƙwala mata kira, amma ko ta juyo idonta ya riga ya rufe. Abdallanta kawai take son gani halin da yake ciki. Bata ɗauki mintuna ba ta isa inda suke, ta iske su a gurin, sai dai ko numfashi Abdallah baya yi. A ruɗe ta nufi asibiti da shi tare da kiran wani DPO ya zo ya iske su, nan take suka karɓe shi. Karaya guda biyu ya samu, ɗaya a ƙafar hagu sai ɗayar a hannun dama, sai raunuka da ya samu gefen cikinsa da gurin cinyarsa da kuma bisa goshinsa. "Shit," Maryama ta faɗa lokacin da ta hangi motar Hasna ta fice da gudu daga lungun gidan. Sam ba haka ta so ba, ta so ta iske ta cikin gidan ta yadda za ta gwada mata bambancin da ke tsakaninsu. Wannan karon ba ta buƙatar ta kuma ƙaryar aljanu ko makamantansu, a'a, a zahiri ta so ta nuna mata cewa akwai mugun bambanci da tazara tsakaninta da Muhibbarta. Ta so ta nuna mata kuɗi ba hauka ba ne, sannan akwai waɗanda suka fi su, haka ta so ta nuna mata gata da muhimmancin da Muhibbar take da shi a gurinta. Amma duk da haka sai ta sake dawowa ta iske ta har gaban uwarta da ubanta, sannan ta keta mata mutunci ta fita babu ɗan iskan da ya isa ya tare ta. Ƙaton dutse ta ɗauka ta fara bugun gate ɗin gidan da ƙarfi kamar za ta cire sa. Mai gadin ya buɗe a firgice ɗauke da ƙatuwar sandar shi, jin bugun ba na hankali ba ne, a tunanin shi ko 'yan fashi ne da rana haka. Ganin mace ne ya sa hankalin shi ɗan kwanciya, ya sauke ajiyar zuciya yana kallon ta. "Ke kan baiwar Allah, wannan irin bugu haka? Ai sai ki sa hankalin maza ya tashi sama. Hala ƙawar Hajiya ce, don na lura bata taɓa ƙawa mai hankali ba, duk irinta ne, amma don Allah kar ki faɗa mata na ce bata da hankali." Bata ko kalle shi ba, ta raɓa shi ta shige cikin falo, ta tura ƙofar da ƙarfi tare da yaye labulen. Sam bata yi tunanin sallama ba ta faɗa ciki. Momin ta iske zaune dirshan a gaban yaron, sai kyarma take ta haɗa uwar zufa, idanunta duk sun fito waje. Bata ɓata lokaci ba ta yi kansu yayin da ta ɗauki yaron tana aika mata wani irin mummunan kallo. A hasale ta ce, "Tun wuri ki koma a mayar wa da jakar ‘yarki mahaifarta, ko ta samu ta ga yaronta a duniya, amma yaron Muhibba ba zai taɓa zama yaron ku ba, malama." A razane momin ta ɗago tana kallon ta yayin da ta buɗe baki cikin kyarma ba tare da ta san me take faɗa ba ta ce, "Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ya rasu, ya rasu, amma ba ni bace na kashe shi ba. Wallahi Hasna ce ta kashe shi, kuma sai na ce mata a'a, amma Cakumar da ta kai mata ya hana ta ƙarasa zancen yayin da idanunta suka yi jawur kamar garwashi, sai tsiyayar da ƙwalla suke. Cikin kyarma take kallon yaron da ta wurgar bisa kujera ba tare da saninta ba. Nuna shi ta yi da hannu tana kallon momin, "Yaron kuka kashe?" Ta tambaya idanunta waje. Ita kanta idanunta duk sun fito, hannu ta fara girgiza mata tana baya. "Ba ni na kashe shi ba wallahi, wallahi ba ni bace, ban kashe shi ba." Kamar zautatta ta saɓi yaron a kafaɗa ta fita da gudu ba tare da kuma cewa komai ba. Tafiya kawai take tana kallon yaron tana kuka har ta yi tafiya mai ɗan karen nisa. Sam kuka bai zo mata ba sai da ta doshi ƙofar gidan su Muhibbar inda ta hango abbanta da Baffa suna magana. Tana zuwa ta miƙa wa abbanta yaron tare da durƙushewa gurin ta saki kuka tana faɗin, "Sun kashe shi Abba, sun kashe min yaro, wallahi ba zan bar su ba Abba na." To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Matar Abdallah wanda Fida M ta rubuta. Ni ce taku a kullum Faridan Abba.